Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta dawo da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu a matsayin Sarkin Kano. Wannan na zuwa ne bayan Majalisar Jihar Kano ta yi garambawul da dokar sarakunan Kano. Majalisar ta rushe sarakunan da Ganduje ya ƙirƙira a lokacin mulkinsa tare da ba da umarnin naɗa sabon sarki guda ɗaya tilo a jihar Kano, wato Muhammadu Sanusi Lamiɗo Sunusi na biyu. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da rusa sarakunan da Abdullahi Ganduje ya ƙirƙiro. Majalisar ta zartar da hukuncin ne a yau a yayin zamanta a majalisar. Wato a yau Alhamis kenan majalisar ta zartar da hukuncin. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje shi ne ya ƙirƙiro masarautun guda biyar na ƙananan hukumomi a lokacin mulkinsa, wanda tun fil azal ba a taɓa yin haka ba a tarihi. Membobin jam'iyyar APC a Majalisar Dokokin Jihar Kano sun ɗauki matakin ficewa daga zauren majalisar a ranar Alhamis, 23 ga watan Mayun 2024. 'Yan majalisa na jam'iyyar adawa a jihar Kano sun fice daga majalisar ne yayin zaman majalisar da ke gudanarwa a ranar Alhamis. Majalisar ta rusa sarakunan da Ganduje ya ƙirƙiro a lokacin mulkinsa. Al'amura sun rincaɓe wa jam'iyyar APC a halin yanzu, ko kuma mu ce al'amura sun dagule wa APC a halin yanzu a ranar Alhamis 23 ga watan Mayu shekara ta 2024. 'Yan majalisar jam'iyyar APC a Majalisar Dokokin Jihar Kano a yayin zamanta na ranar Alhamis sun tattara kayansu sun fice daga zauren majalisar ba tare da yin wani jawabi ba ko neman izinin fita. 'Yan majalisar na jam'iyyar adawa a Kano sun fice daga zauren majalisar ne yayin da ake yunƙurin yi wa dokar da ta kafa majalisun masarautun jihar garambawul. Majalisar Dokokin dai za ta yi wa dokar gyara ne, wacce aka amince da ita a lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Dawo dawo, an mayar da Sunusi Lamiɗo kan kujerarsa ta Sarkin Kano. Wannan al'amari dai yana da alaƙa da rikicin da ke tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. Kamar yadda muka sani dai a shekarun baya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ne mutumin da ya naɗa Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu a matsayin sarkin jihar Kano bayan yin ritayar aikin tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya wato CBN da dawowarsa jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ba shi wannan muƙami ta sarkin Kano. A lokacin kenan, lokacin da shi Kwankwaso yake kan mulkinsa na biyu, wato tenuwarsa ta biyu kenan. Bayan ya ajiye mulki ya damƙa wa Abdullahi Umar Ganduje. Abdullahi Umar Ganduje kuma da ya zo shi kuma ya tsige Sarkin Sunusi, yayin da ya kawo nashi ya naɗa wato Aminu Ado Bayero. To a halin yanzu dai Abba Kabir Yusuf kowa ya sani yaron Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Kuma wannan hukunci da ya zartar a yau ranar Alhamis 23 ga watan Mayun shekara ta 2024, ya yanke wannan hukunci ne domin ya dawo da martabar jihar Kano ya kuma sanya farin ciki a fuskar Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sa haka shine mafi alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano da arewacin Najeriya baki ɗaya da ma Najeriya baki ɗaya. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo ƙarshen wannan hatsaniya da take tsakanin Kwankwaso da Ganduje.
Domin Hausawa sun ce idan an san farkon rigima ba a san ƙarshenta ba. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya da duniya baki ɗaya. Mai sauraro, ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka yi mana share. Muna godiya.